أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To, cikin tafsirin Surat Ali Imran, yau za mu ɗora ne daga aya ta 78. Wa inna minhum la fariqan yaluna alsanatahum bil kitab. Ci gaba ne da magana tun lokacin da bayan da aka magana nasarar Najran aka koma wani ayoyi wanda yake a sarari zahiran suna magana da Yahudawan Madina ne, waɗanda suka yi ta yin abubuwa. Daga cikin abubuwan da makaranta baya akwai cewa inda ake kira gare su har da murya mai taushi cewa me yasa suke cakuɗa ƙarya da gaskiya, suke ɓoye gaskiya a hali sun sani. To kuma aka faɗi wasu sun ce su imani ne farkon yini su fice ƙarshe, kar su bi wanda ya bi addininsu, wanda bai bi addininsu ba ne. Wato su bi imani farkon yini su fice da ƙarshe don su mai fitar da sauran da suke ciki, kuma kar su yarda da wani addini in ba nasu ba. To Allah ta'ala yake ce masu wannan dai, ce da su wannan shirya shiryan Allah ne, kuma kuna jin haushin da an ba wasu shiyan abin da aka ba ku, kuma fararen na hannun Allah ne yana ba wanda ya ga dama. To bayan duk an faɗi irin abubuwan da suka yi, sai aka ce kuma ba duk cikinsu ne ɗaya ba, akwai masu riƙon amana, sai dai sun karanta, mafi yawansu masu maciya amana ne, saboda sun ce ba wani laifi gare su akan ummi, sai ɗan uwansu baki tabi. To sannan kuma aka ce wasu suna musayan abin duniya da ɗan abin, suna musayan ayoyin Allah da ɗan abin duniya. Don samun ɗan abin duniya sai su ɓoye ayoyi, su ɓoye mabiyansu kenan, su malamansu kenan. To akan wannan ne za mu ɗora. Ya ce wa inna minhum la fariqan yaluna alsanatahum bil kitabi litasabuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitabi wa ma huwa min al kitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala allahi al kadhib wa hum ya'lamun. Daga cikin su ma akwai wasu, a ce duk cikin su ba, daga cikin malaman su kenan, sukan yi duka murguɗa harshen su da littafi. Don akwai yadda ake sauran yadda ake kira'a, yadda ake kira'an littafi ya bambanta da yadda ake karanta kamar sauran littattafai ko karanta jarida. Idan mutum yana kira'an littafin Allah yakan riƙa rera shi ne haka da wani salo wanda yake zaka ko da mutum alal misali ko da bai san larabci ba, kuma ko da ma shi ba musulmi ne ba, in ana karanta alkur'ani zai ji wani irin karatu ya fita daban. Zai ji dai ba waƙe ake ba, ba abin zai ji zai yi shi da mutu. Haka nan in suna karanta taura tun da harshen su ne, sai su juya su yi ma mutane bayani tamamin kamar yadda yanzu muke karanta alkur'ani da yadda aka saukar da shi da Arabiya, sannan sai mai magana da Hausa mu ba da bayani. To daga cikin su wani sai ya zo sai ya riƙa wannan yadda ake karanta, ya yi wani kajewa, ya yi wani kalkala da gunna, alhali ba alqur'ani ba a taura ba ne. Sai a ce, sai ce to kaji Allah ya ce kaza, sai ce to kaji kuma Allah kuma ya ce kaza, kuma ba shi abin da yake faɗa ba shi a littafin. Kai sai ka ɗauka ko shi ma littafin ne. Wannan ya nuna kenan ainihin ba kawai yana abin nan yana ɗan yana kalmomi ne da ba su da ma'ana ba, yana nufin yana karatu ne.
Kuma kalmomi ne yake ƙarawa bayan ya karanta littafin, sai ya ɗan ƙara wa'yansu abubuwa, amma sai ya yi shi da salon yadda ake karanta littafin. To in ka ji kai me za ka ɗauka? Duk littafin ne. So sai ce to ka ji ma Allah ce. Kamar wannan irin abin da suke cewa laisa alaina fil ummi nasibin, ai kaga su za su faɗi sai in ya zo wajen ayan da take cewa kar ku ci amana, kar ku ci kayan wani ba da haƙƙi ba, kar ku sheƙar da jini ba bisa haƙƙi ba. To sai in ya karanta wannan sai ya ce amma banda na ummi, shi dukiyan ummi ko kaci kaci banza. To sai a ce a duk aya, sai a ce duk aya ce. Kaga wato kai sai ka ɗauka ta, to gashi an karanta maka an ce haramun ne ka ci dukiyan wani, to amma gashi an ce in shi ba Yahude ba ne kana iya ci, ko haramun ne ka sheƙar da jini, amma sai a ce in ne Yahude ne ba ma za a tambaye ka ba lahira. To kaga irin wannan kenan, sai ka ɗauka ko littafi ne, wa ma huwa min al-kitabi, ba shi a littafi, shine dai ya murƙuɗa bakinsa ya masa salon karatu. Akwai wani wuri da Allah ta ake cewa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Wato daga cikin su akwai ummiyai ba su san littafi ba, ma'ana shi ya zo ne kawai ya ce shi alaramman a taura ne, to amma bai iya karatu ba, sai ya shiga irin na malamai ya sauransu, kawai sai ya ta abin nan yaudaran mutane wai shi malamin attaura ne. To sai kawai ya faɗi abubuwan da ransa ke so, illa amaniya, sai gurace gurace kawai, sai abin da ransa yake so sai ya riƙa murgwaɗa bakinsa sai ya ce ai haka aka sauka. Sai kuma sai wa inhum illa yazunun, sai zace zace yana tsammanin kaza ne, sai ya ce ai haka aka rubuta a littafi. Wato ainihin kaga daga wato a cikin su akwai wanda saboda tsananin yaudara bai ma san littafin ba, amma ya zama malam. Kun san yanzu musulmi sun ci gaba ko? Sun yi abubuwan da ake karanta na gani da irin ahlul kitabi da yawa sun yi kama da su. Su ma suna yi mutane irin wannan babaro da mutum bai san littafi ba ya ce shi malami, ko kuma ya riƙa murguɗa baki ya ce Allah ya ce kaza alhali bai ce ba, ko murguɗa fassara aya ta ce kaza ya bata wani. Mu a alqur'ani alhamdulillah Allah bai yarda a murguɗa littafin ba, da ya yarda ya canza littafi da sun cancanza, amma suna canza fassara. Ko ka ce kaji an ce maganar tahrifin Qur'an tahrifin ma'ana ne, don gundarin kalmomin sa Allah ya hana, ya ki yarda a ba ya hana shi tashri'i ba, har takwini. An fahimta ai. Ba Allah ta'ala ya ce masu jama'an bani Isra'ila su kiyaye littafin su, ya ba su kiyaye littafin. Amma mu na al'umman Allah ta'ala bai ce mu kiyaye alqur'ani ba, sai ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Yanzu ko da mutane za su taru akan su yi mitin a murgun alqur'ani sun yi kaɗan, ba su yaba. Allah ya ƙi wannan takwini, takwini. Amma tashri'i ya hana a murguɗa ma'ana. To wannan ana yi? Yawa, ana yi. Wannan idan bakin mutum zai faɗi ƙarya ya ce in ji Allah, to shi in ya ga damansa kuma yana iya wannan. Yana iya karanta littafin ya abin da aya ta ce, shi kuma faɗi abin da ransa ke so. Wannan kam zai iya, amma ya murgula ayan ya ƙara ko ya rage shi ne bai isa ba. To su da yake su aka ba su riƙon littafin, to su sun yi abubuwa daban-daban a littafin, sun ƙara sun rage. To sannan kuma baya ga wannan, bayan ƙari da rage, akwai wani abu ma mutum ya murguɗa muryarsa ya kamar yana karanta littafi ne don ka ɗauka littafin ne, alhali ba shi a cikin littafin. Wa yaquluna huwa min indillah, su ce wannan daga Allah ne, wannan abin da suka faɗa ne. Wa ma huwa min indillah, alhali ba daga wajen Allah ba. Wa yaquluna ala allahi kadhiba wa hum ya'lamun, suna wa Allah ƙarya, suna faɗa wa Allah ƙarya kuma suna sani, sun sani sare. Tun daga littafin a gaban su ana karantawa, shi kuma gashi abin da ransa ke so, aya gashi ta ce kaza, ransa bai so haka nan ba, sai ya karanta ayan maza maza, sai ya je Ɗoɗana mata wani abu a gaba wanda zai wargaza ma'ana. Kamar in ya ci, kamar misali nake baku, ya ce karka ci amana, karka ci kayan wani, sai ya ce in ba ba Yahude ba ne, to kaga in Yahudu ne kai, in dan uwanka Yahudu ne, wato kaga ya wargaza ma'ana, karka ci kayan wani in dan uwanka Yahudu ne. To kaga in ba ba Yahudu ne ba, sai ce to kaga sai ya tsaga kai bayan, to kaji wannan ko da aka ce karka ci amana, to amanan dan uwanka ba Yahudi, amma dukiyan wanda ba ba Yahudi ba to ya halatta maka kana iya ci. Sai ya ce maka haka Allah ya ce, kuma ya san ƙarya yake. To su kuma mabiya wasu ba su san me yake cewa ba. Yana ya cewa maimaita maganan ainihin kamar ƙarfafa magana, domin ƙarfafa magana akan ƙaryar da suke yi. Kaga ainihin tun take ne an ce litasabuhu min alkitabi, sai aka ce wa ma huwa min alkitabi, wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbanina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Ba yiwuwa ga mutum Allah ya bashi nika so in kawo mana abin da na faɗa, maimakon ɗage kaina in sharhin karatu, na fi son in kawo mana da ruwaya don a gane cewa ba da ka nake tafsirin ba. Nan a cikin tafsirin Ƙummi ruwaya maqdu'i, to akwai maqnu'in isnad, ya ce Yahudawa sun kasance kana Yahuda yaftaru na shay'an laysa fit tawrati wa yaquluna huwa fit tawrati fa kadzabahum Allah. Wato ainihin Yahudawa sun kasance sukan kiro wani abu wanda ba shi a cikin attaura, su ce yana cikin attaura, to sai Allah ya saukar da wannan yana ƙaryata su. To nan abin da makaranta ba shi yiwa ga mutum, don ka san idan wani abu da mai ƙarya shine in yi ƙarya, in ya ce haka yake a cikin addini, ko kuma haka nake zato, ko haka ne nake fata, ko kuma ra'ayina, kaga mutane za su fashe da ra'ayinsa. In yana sa a karɓa mai zai sai ya jingina ma Allah ko annabinsa, sai ce wannan haka nan Annabi Musa ya faɗa. To kaga idan ya ce haka Annabi Musa ya faɗa, masu bin Musa mai za su ɗauke shi da gaske sai su bi. To alhali shi ya ƙirƙiro ƙaryansa. In an zo an ce mashi to amma kuma wannan ya saba ma inda Allah ya ce kaza, ya kuma za a yi annabi ya ce to haka da ya ce yayi, kuma daga baya Allah ya canza ra'ayi ne ya mashi wannan. Sai ka ce to shikenan tun da haka kaza Allah yana canza ra'ayi, to kaga ne kaga da ce can ya ce kaza, yanzu kuma ya zo ya ce Musa kaza ne. To shine Allah ta ake cewa to ba zai yi Allah ya ba mutum littafi. Ma kana li basharin an yuti Allahu alkitaba, ba yiwa ga mutum Allah ya bashi littafi. Wa Allah yake ba littafi? Annabi. Wal hukuma ya bashi hukumci, wal nubuwata da annabci. Thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah. Sannan shi wannan mutumin ya ce ku zama bayina ba Allah ba, ko ma'ana ku bauta mini. Tunda suna bautan mutane, suna jingina cewa su suka ce a bauta musu, ko su suka ce su Allah ne ko ayan Allah. To ba zai yiwu ba Allah ya kaga wannan aya daga cikin wannan aya ta nuna isma din annabawa. Ba zai yiwu Allah ya ba mutum littafi da hukunci da annabci sannan ya ce mutane su bauta musu, ba zai yiwu ba ne. An fahimta, ba zai yiwu ba ne annabi ya ce a bauta masa. To Bayewa haka nan. Wannan hidabi ga Yahud ne, ko da yake akwai wani ruwaya a cikin Majma da ya nuna an hidabin ma ga musulmi shi irin wannan. Amma abinda annabi zai ce, walakin abinda zai ce, kunu rabbanina, ko kasance rabbani. Rabbani kalma ce ta tawo asali daga Rabb. Rabb Ubangiji kenan, rabbani na Allah kenan. Ana kiran, ana ce mutum rabbani kamar yadda mace ai wani ai na Allah ne, wato mutumin kirki kenan. To amma an ce mutum rabbani ana nufin malami mai aiki da ilimi, shine rabbani. Eh, haka akwai wani a cikin magana Amir au alimin rabbani, kaga nan ma ya nuna cewa alim rabbani mai ilmi kuma mai aiki da ilmi shine ake ce ma rabbani. Wato daga Rabb, Ubangiji, wato wani Allah ma'ana ba malami mai aiki da ilminsa. Race rabbani mansuban ila Rabb bi ziyadatul alif wa nun. An ƙara alif da nun sai aka ce rabbani daga Rabb. Wa huwa al-kamilu fil ilmi wal amal, shine kamili ba mai a ilmi da aiki da ilmi. Shine rabbani. To sai mai annabi zai ce mutane kunu rabbani, ko kasance masu ilmi da aiki da ilmi. Bima kuntum tu'allimuna alkitab, saboda littafin da ake sanar da ku. A wani kira'a bima kuntum ta'lamuna alkitaba, wato kenan saboda littafin da kuka sani kenan. In ka ce bima kuntum tu'allimuna alkitab, saboda sanar da littafin da aka yi, yanci bisa bi kaunikum muallimina alkitaba wa darisina lahu. Fa inna fa'idata at-ta'limi wa ta'allumi ma'rifatal haqqi wal khairi lil i'tiqadi wal amal. Wato yake cewa ainihin ku zamo bayan Allah na gargaro masu aiki da ilmin ku saboda yadda aka koyar da ku. Saboda fa'idan biɗan ilmi da sani shine a san a gane gaskiya, a yi itikadi da shi, a yi aiki da shi. A gane gaskiya, a yarda kenan a zuciya, a ƙulla, sannan kuma a yi aiki. Shine ma'ana wa ƙuri'a bit takhfifi, akwai karatu da sauƙaƙewa, maimakon tu'allimuna sai ka ce bima kuntum ta'lamuna. In haka nan ne bisa bi kaunikum alimina, saboda ku kun san littafi, ba don an sanar da ku, saboda kun sani to ku aiki da abin da kuka sani. Saboda ilimi hujja ne gare ka ko a kanka. To tun abin da rabbani shine wanda ya sai ka ya yi ilimi kuma ya fahimci ilimin, ya yarda da abin da ya karanta, sannan kuma yana aiki da shi. Rabbani ke. To in abin da annabi zai kira gare ku shine ku zama rabbani. Wala yamurukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Ba zai yi annabi ya umurce ku ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin yayan giji ba. To wannan kaga a itiqadin su suna jingina, wasu suna cewa mala'iku kaza ko kuma annabawa kaza, kamar jingina ma annabi a matsayin ubangijiyantaka ko ɗantaka zan ce, ko su ce shi Ubangiji ne ko ɗan Ubangiji. To ba zai yi shi annabi ya umarce ka da wannan ba. Ba zai wani annabi Allah ya turo shi ya ce a bauta masa ba. Ba zai kuma wani annabi a turo shi ya ce a bauta ma mala'ika ba. Ba zai kuma wani annabi ya zo ya ce a bauta masa shi a kansa ba, ko a bauta ma wani annabi ba shi. A yi amurkum bil kufri ba'da iz antum muslimun, zai yiwu ya umurce ku da kafirci bayan ku musulmi ne? Wannan tambaya ce mai kunshe da amsa, ai ba zai yiwu ba. Ba za a yi annabin da aka turo shi da saƙo ya birkita saƙon. Saboda haka in kaga an birkice saƙo an ce a bauta ma wani Allah, to wannan ba daga annabin ba ne. Yanzu za mu ga su Kitabawa sun koma suna bautan wani Allah, sun ubangijiyantar da wasu, amma suna cewa a saukakke ne daga sama. Amma mun san ba zai yiwu Allah ya aiko annabi ya ce a bauta masa ba. Saboda haka kaga in aka ga maganin cewa shi suna karanta shi ne ma ya ce shi Ubangiji ne ko ɗan Ubangiji, mun san su suka rubuta, ba daga wajensa mutum ba zai yiwu Allah ya turo annabi ya zo ce shi Ubangiji ne. To nake cewa a cikin Majma ya kawo wani ruwaya wanda ya nuna akwai waɗansu mutane da mai suna Abarafi Alqarazi da Sayyidin Najrani. Su biyun nan sun zo sun ce manzo Allah, ya Muhammad, aturidu an na'budaka wa nattakhidhuka rabba? Suka ce ya Muhammad, wannan ya nuna su ba musulmi ba ne, tunda sun ce mishi ma ya Muhammad. Kaga idan musulmi ya zo wajen annabi zai ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Amma su suka ce ya Muhammad. To ina aka Sayyidin Najrani ya yana ba masihi ne, tunda su suna riƙon wasu iyayen giji ba Allah ba. Sai suka ce kana son mu bauta maka ne mu riƙe ka Ubangiji? Faqala ma'azallahi an yu'bada ghayrallah. Yace Allah ya kiyaye abota ma wani ba Allah ba, wa an na'mura bi ghairi ibadatillah, ko kuma mai umarni da bautan wani Allah. Fa ma bi dhalika ba'athani, ba da wannan ne Allah ya aiko ni ba, ba aiko ni da umarni a bauta ma. Wala bi dhalika amarani, kuma ba da wannan ya umarce ni ba. Fa nazarat walakin kunu rabbani. A cikin Kummi, ma'ana yana cewa ai inna Isa lam yaqul lin nas inni hadaqtukum wa kunu ibadan li min dunillah, walakin qala lahum kunu rabbaniyina, ai al ulama. Yace ainihin a cikin tafsirin kuma ya ce abin da yake nufi shine, shi ya ce Isa alaihi salam bai ce ma mutane ni na halicce ku ba, bai kuma ce masu ku zama bayina ba, ma'ana ku bauta mini ba maimakon Allah. Amma abin da ya ce masu shine ku zama rabbaniyai. Mun fassara ma'anar rabbani, ku zama rabbaniyai ma'ana bayan Allah na gargaro masu ilmi da aiki da ilmi. Nan ya ce ai ulama, ku zama masana, shine rabbi. Bima kuntum ta'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. A cikin Uyun Ahbar Rida daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa la tu'arrifuni fawqa haqqi fa inna Allah ta'ala ittakhadhani abdan qabla an yattakhidhani nabiyya, thumma tala hadhihi al-aya. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce kar ku la tarfa'uni, ba ta'arifuni ba, la tarfa'uni, la tarfa'uni fawqa haqqi, kar ku dora ni birbishin haƙƙi na, wato kar ku sa ni a matsayin da ba shine matsayina ba. Fa inna Allah ittakhadhani abdan qabla an yattakhidhani nabiyya. Allah ya riƙe ni bawa kafin ya riƙe ni annabi. Saboda haka ne kullum a kalmar shahada muke cewa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai mun tabbatar ma annabi da ubudiyya awwala kafin mu bashi nubuwa da risala. Mun tabbata cewa manzon Allah bawan Allah ne, halittan Allah wanda Allah ya halitta a matsayin wanda zai bauta masa. Wasu suna kyaman kalman bawa, da sanu za mu karanta a wannan sura, lan yastankifa al-masihu an yakuna abdu. Suna ganin kaman kalman bawa kaman wai bawa bai da wani daraja, yana ce mutum bawa. To na mun zo can wannan lan yastankifa su mai wannan magana, amma bawa akwai inda yake zama daraja, an fahimta, akwai inda yake zama daraja hatta a cikin almaran Hausawa ko ta labarukansu ko karin maganansu, za ga cewa a da can lokacin da ake bauta ɗin, to bayi suna da matsayi. Wato ta yi da turawan mulkin mallaka suka zo suka bai da bauta wani abu daban, Sai ana ganin bawa da wannan kamannin, ko kuma a wasu wurare da aka ɗauki bawa da mummunan kama har ana iya kashe shi ko a duk abin da aka ga dama mishi. To sai saboda haka sai zama bawan ya koma ma wannan ma'ana, amma ba haka yake ba a inda ya zauna a wayansu al'ummu a tarihi, cewa ainihin har ma suna da karin magana da suke cewa gatan bawa mai gidansa. Saboda shi bawa zai riƙa tunƙaho ne shi idan shi bawan wani babban mutum. A wani littafi ne ke karanta, wani ya ga wata budurwa kyakkyawa a kasuwa, sai ya shiga binta da kallo, sai ya bi ta mata ta sai wannan ya bi ta tafi, sai suka kama hanya za ta koma, sai yana ta binta, yana ta binta, har sai da ta lura cewa kamar wani mutum yana bina, sai ta ce na kamar kana bina, sai ce eh. Sai ce ta ce to me yasa kake bina? Ya ce ina son in san wa'in sabuwa ne. Menene? Me ya sunan ki? Ta ce Halwa. To sai mene kuma? Sai ya ce ina son in sani ko ke baiwa ce ko ya. Ta ce ya fi maka sauƙi ka san abin da ke birbishin saman bakwai. Da ka sai ce afuwan kai ke baiwa ce ko ya ce ko baiwa? Sai ta ce ni baiwa ce. Ce baiwan wa? Ya ce ya fi maka sauƙi ka san abin da ke birbishin saman bakwai da ka san amsa abin da ke tambaya. Ok, wato suna ji da kanta, ita baiwar bai ma isa ya san waye mai gidanta. To na za kawo muku wannan wa'annan kan batun bawa, bawan aka ce maka bawan Allah. To tunda ina wai suna tinƙawo su bayan sarakuna ne misali, ko bayan attajirai. To kaga ina ga bawan Allah. Saboda haka shi Allah ta'ala komai halittarsa ne, kuma duk bayinsa ne. Ma'ana shi ke ikon tasarrufi a gare su, kuma suna bauta masa. Ko masu kyaman bauta din suna cewa kan suna amfani da kalman bauta, suna cewa worship, ko kuma su a cikin littafin suna nuna cewa shi ma Isa ya yi worship, ya yi worship. Mai worship ba bawa kenan ai, me tunda yana bauta. Saboda haka a wajen Allah ba ƙasƙanci ne ka zama bawan Allah ba, ɗaukaka ne. Ko da aka ce manzo Allah Abdullah, to ba wai an sauke darajar shi ba ne, shi an yi babban darajarsa shine Abdullah. A wani wuri bayan mun karanta cewa shi fa Abdullah a haƙƙin annabi ba yabo ne, ba wai sauke daraja ba ne. Saboda babban darajar da aka samu shine ka zama Abdullah. Don haka ne ma Allah ta'ala ya kira shi Abdullah. Annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Ainihin Abdullah yana nufin manzo Allah. To ka gani ya ce nan hadisi yana cewa Allah ya riƙe ni matsayin bawa kafin ya riƙe ni annabi, sannan ya kawo wannan aya. Ba yiwa ga annabi, ba yiwa Allah ya aiko bai ba mutum littafi da hukunci da annabci sannan ya ce wa mutane su zama bayi gare shi, ba Allah ba, ba zai yi ba. An rawaito kuma rola daga Amirul Mu'minin alayhi salam yana cewa ya haruku fiya nan a wannan hadisin na karanta muku na wani abar rida na ɗan yanko kaɗan ne, akwai ci gaban magana bayan da annabi ya karanta wannan aya. Eh to shikenan haka ɗin ne a cikin ci gaban nan. Sai ya ce kuma Ali alayhi salam ya ce ya haluku fiya ithnani la dhanba li muhibbun mufridun wa mubghidun mufridun. Ya ce Ali alayhi salam yake cewa mutum biyu za su halaka dangane da al'amarina. Ya haluku fiya ithnani, biyu za su halaka dangane da ni. Kuma wala dhanba li, kuma ba da zunubi, ba laifi ba nawa ba ne, su suka halaka kansu, ba ni na halaka su. Muhibbun mufridun, masoyi mai zarbabi, wa mubghidun mufridun, haka ya rubuta ana, da kuma maƙiyi shi ma mai zarbabi. Wato wani saboda tsananin so har ya wuce, ya ƙetare iyaka, ya kai Ali matsayin da ba nasa ba. Wani kuma saboda ƙi, saboda ƙi ya hana Ali matsayinsa. To wa'annan guda biyun sun halaka, da wanda ya zarbaɓi a san Ali, da wanda ya sakaci a san Ali, wanda ko kuma ya zarbaɓi ne a ƙin Ali.
Ya sakaci a son Ali ko ya sakaci a son Ali ko ya zarbabi a kin Ali. Wa inna lanabra'u ila Allah ta'ala mimman yaglu fina. Mu kuma muna bara'a ya zuwa ga Allah ga duk wanda ya guluwi a cikin mu, ya ƙetare iyaka. Farafa ana fauqa haddina, ya ɗaga mu birbishin iyakanmu, ba mu bashi, mun masa bara'a. Ka bara'ati Isa bin Maryama alaihi salamu minan nasara, kaman bara'an Isa ɗan Maryam daga nasara, kamar da za mu karanta a cikin Ma'ida cewa Allah ta'ala zai ce a ranar kiyama da Isa ɗan Maryam alaihi assalam, kai ne ka ce ma wa'annan mutanen su riƙe ka da kai da mahaifiyarka a matsayin iyayen giji ba ni ba? To sai a nan Isa sai masa bara'a, ya ce shi bai shi abin da aka ce masa yayi, ya ce shi ya faɗa masa, kuma ya shi shaida ne matukan yana tare da su abin da ya ga musu. To ka gani, kaga ba shi ba su. To haka nan duk wanda kaga manzon Allah, kamar da akwai wasu ruwayoyi daban-daban da suka nuna mana shi. Na yi wushin ko zan karanta mana wannan ne wani kan so in karanto ne maimakon ɗage kai in faɗa cewa ainihin shi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya roƙi Allah, kuma da'awansa mustajaba ne, da'awan manzon Allah karɓaɓɓiya ce. Ya roƙi Allah da kada a bautawa kabarinsa bayan bashi, kuma kada a ɗauke shi ubangiji ba Allah ba. Kuma a addu'an annabi karɓaɓɓiya ce, Allah ya kiyaye shi daga wannan. Saboda haka da za a ce mana an ga wani a kabarin annabi yana bauta ma annabi, za mu ce ƙarya ake, saboda annabi ya nemi tsarin Allah daga wannan, kuma sai Allah ya katange shi daga wannan. Za mu ce ƙarya kake, ba wani wanda yake bautan kabarin annabi, kuma har ai hurin ƙaho ba za a bauta kabarin annabi. Alama sai dai irin abin da wasu wawaye suke kiran ziyara bauta. In haka ne su ma duk bautan gumaka suke ta yi. Duk inda ka kai ziyara ka yi bauta ke eh man. Amma ziyaran kabarin annabi ba bautan annabi ba ne. To har wala kuma manzo Allah ya nemi tsari da a riƙe shi ubangiji, saboda za a samu wasu mutane a ce masu wa kuke bautawa, su ce annabi Muhammad, za mu ce ƙarya suke. San tsawon tarihi ba a samu wa'annan mutanen ba. In wani ya taɓa je gaya mana, ba a taɓa samun wasu mutane sun ce su suna bauta ma annabi Muhammad ne, san ba a taɓa samu. An yi firaq daban-daban da ra'ayoyi daban-daban, amma ba a taɓa samun masu bauta masa, saboda ya roƙi Allah kariya daga wannan, kuma Allah ya ansa masa. To amma wani ba shi ba ana iya masa. Don haka ga kaman faɗin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ya ce mutum biyu za su halaka dangane da ni, masoyi mai zarɓi da maƙi mai zarɓaɓi, kuma ba zambi a kaina tunda ba ni na sa shi ba. Ya ce kuma mu kuma masu bara'a ne ga duk wanda ya guluwi, zarɓaɓi ɗin kenan, ya ƙetare iyaka akan al'amarinmu, ya ɗora mu birbishin iyakanmu. Ahlul Baiti me suka ce? Ya a'immata ahlul baiti me suka ce ma mutane? Mu annabawa ne? Sun ce mu magadan annabi ne, muna gaya muku abin da annabi ya bari mana, abin da annabi ya ce, shi abin da suka ce ke. Duk wanda ya ce ya ɗaukaka wani imami ya ce shi ma annabi ne, shi ne ya yi gulu, kuma ba shi ba wannan imami, ballantana ma ya ce masa ubangiji. A yanka ji wasu mutane ma sha magana kan wannan, amma dai ba laifi tun da maganan ya zo a nan. Wasu suna yawan har yanzu za ka ga mutum yana ta surutu akan cewa wai shi'a suna guluwi suna kaza. Sun ce to mu a littattafan mu duk malaman ka ɗauko littafin maraji'an mu duk gaba ɗaya ka ɗauko kowanne ka ga hukuncin malami mai rai da wanda ya gabata akan mai guluwi. Duk wanda ya guluwi ya ɗaukaka matsayin Ali Ya zuwa ubangijiyantaka ko annabta, a wurin mu kafiri ne, najasa. Haka yake duk a fatawan malamanmu. Ɗauko littafin kowanne na yanzu wanda yake da ko wanda ya gabata, zai ce maka duk wanda ya ɗaga matsayin Ali ya ce masa ubangiji ko annabi, kafiri ne kuma najasa ne, kuma duk abin da yake ya shafi musulunci ba a yi shi. To amma ga tambaya, yanzu zancen da muke, akwai Shi'a sun kai kimanin miliyan 500. Ina tambaya, kai a saninka da duniyan nan, in ka san duniya, ko da ke yanzu duniya ma tana da sauƙin su fahimta, tana da sauƙin fahimta don ga ainihin hanyoyin sadarwa daban-daban, kuma hanyar sufuri daban-daban, tafiya ma na da sauri, kana iya bugawa. Sai mu ce maka, kai yanzu asalin ka da kan buɗe baki kana wa'annan maganganu, kai ka taɓa ganin wani wanda yake itikadin ubangijiyantakan Ali? Ina tambaya ne, ka taɓa gani tsakaninka da Allah? Sai ce maka ya karanta ne a littafi, kuma littafin wani ne ya rubuta. To haka nan ake yin abin. Ka gani a takarda, a takarda ne. Yanzu akwai masu guluwi, ka gansu? Tambaya ne, ka gansu da idanunka? To ka taɓa in akwai su a wani gari, akwai su da masallaci da malamai? Kun san akwai firka firka daban-daban. Yanzu aka koma anan ma akwai wasu, ba za a ce musu firka ba ma, akwai waɗansu mutane wanda suke gungun wasu mutane suna ɗin suna maganganu, amma ana iya sanin su. Kamar wasu, akwai wasu anan ƙasa ana ce musu wai 'yan tabarma. To wani sun san da 'yan tabarma suke, suna kalamai irin, akwai wanda suna ce ai mutane suke ce musu wai 'yan ƙalaƙato a nan ƙasan, ko mutane suke ce musu, ba su aka kiran kansu ba. An da a ce maka wannan ina suke, ke da zaka ce je kauri kaza ga suna, ko ma ka nuna mani su, ko da ke ba littafi suke rubuta ba, kuma ba za a kira su firka ba, amma ko 'yan haƙiƙa wanda suke kiran kansu hakan. To amma ka ce man ka san inda gullat suke, sai ka ce man a ina suke, a Syria ko a Lebanon ko a Turkiya. Kuma kai ka gansu, ka ga masallacinsu, ka ji kuma suna faɗa maka haka nan, ko kana ko akwai su da malamai? Na'am, kamar yadda ake da waɗansu mutane a nan, gungun mutane jahilai su yi waɗansu maganganu, akwai, ana iya samun irin wannan, amma ba su kai musu ta wanda za a ce musu firƙa ba. Ana iya samun suna maganganu wanda suke su ba malamai bane ba, kuma rubutu ma suke ba. Kuma wannan akwai su a ko'ina za ka same su. Kamar a Lebanon akwai wasu Daruzawa, kamar kabila ce, ba za a ce mashi addini ba. Wasu sun ce ba a shiga, kuma ba in an fita kuma an tafi ke, kuma sai dai a haife ka a ciki. Kuma da wasu abubuwa wani kamar al'adunsu ne, amma su wasu mu ba mukan yi wautar mu ce musu su sunni ne ba. Amma akwai wasu masu wanda ake kiran su wasu Alawiyawa, galiban suna kamun kifi a gefen ruwa, ana samun su da yawa a Turkiya. Ba karatu suka yi ba, za ka ga su ma suna da wa'insu itikadodi daban-daban, suna wa'insu kalamai daban-daban, amma ba wanda zai rubuta littafi ya ce mana wannan firka ce da take da wani zaunannen abu. Amma muna akwai firak da muka ɗauka a matsayin firka, saboda mene? Su sun rubuta ra'ayoyinsu, suna da alam ɗinsu da malaman su fitattu da suke da ra'ayi irin wannan, kuma akwai masu bin irin wannan ra'ayi. To wannan muna aiki masu firka kaza sun ce kaza. Amma a ce mana wai yanzu akwai wasu an yi sunan su gullat, in akwai, mu a wurin mutum su kafirai ne, amma ba mu san inda suke ba. Amma mun san a tarihi an taɓa yin hakan a tarihi. Wannan kuma ya faru ne lokacin da Amirul Mu'minin za shi Siffin, ya biya ta wani gari ana ce mashi Al'ambar, gari ne har yanzu a cikin Iraq ta yanzu. A nan akwai katangan Iwan Kisra, fadan Kisra na nan har yanzu. Har yanzu katangan nan da lokacin da ya kurma lokacin da aka haifi Annabi yana nan har yanzu a burma ɗinsa. To ya bi ta nan aka ɗauko ƙoƙon kan mutum ya sa a wani tasa, ya ce na gama ka da Allah, kai wannan ƙoƙon kai, kai ƙoƙon kan wane ne, ni wane ne, kuma kai wane ne? Sai ya magana, suka ji magana tangaran, ya faɗi ya ta'arifin kansa. Na ji mun karanta wani Nahjul Balaga da dogon bayani. To kuma an bara lokacin duk Kirista ne. Suka ce kai ya kai wani, suka ce hala Isa ne wannan.
Suka ce ai wannan ya wuce Isa. Isa da yake tada matattu, wannan mutum ya mutu da shekara 2500, ya taso da ƙashinsa ya magana. To ai wannan sai dai uban Isa. Isa a wurinsu ɗan wane ne? To kaga suka ce to ai baban ne ya zo. To ba mamaki saboda su nasara dama suna yin wannan. Asalin ma su ce ma Isa haka nan saboda raya matattu ne. To sai kuma ya zama shekara raya gawa ne, shi ko wannan ya raya ƙwarangon ne. An lura. To sai suka ce to lalle wannan ya wuce. To daga nan to maganan ya watsu a tsanga, amma mu ba san a halin yanzu akwai wa'annan ba, amma in akwai su mu a wurin mu sun fita daga da'irar addinin musulunci. Amma za ka ji wasu mutane saboda ƙeya haka kawai mutum ya riƙa magana kan abin da bai sani ba. Kowane shi iya ce mishi gullati, ta ina ya zama haka? Kowane aiki bauta ne, bautan wani Allah ne. Har sallah da salati, har da hailala, duk bautan wani Allah ne wajen wasu. Su ne ma gullat ba wasu ba. Kai sallah wani ya ce ka bauta ma wani, ana ma wani sallah ne mai ruku'u da sujada. To wannan sai ce to in ma da akwai, to ga faɗin Ali, mu mun baranta da wanda ya ɗora mu birbishin iyakanmu. Kuma mun sha faɗa cewa ɗora annabi da Ahlul Bait, ai mata Ahlul Bait, ɗora annabi birbishin matsayinsa shine ka ce masa Ubangiji. Wannan ba girmama annabi kai ba, ka ci zarafin annabi ne in ka ce masa Ubangiji, ba girmamawa ba. Girmamawa ga annabi shine ka ce abduhu wa rasuluhu. To ka girmama annabi kenan, ka bashi matsayin da Allah ya bashi. To girmama a a'immatu Ahlul Bait da Ali da 'ya'yansa 11 su ne ka ce musu magada annabi. Duk wanda ya jingina masu annabta ya ce su annabawa ne, shi ya ci zarafinsu ne. Don tinƙahonsu su ne su magadan annabi, suna koyar da mutane abin da annabi ya koyar, shi ne matsayinsu, ba annabawa ba ne. To kuma ballantana kuma wani ya ce ya ce masu iyayen giji. Ba mu san akwai mace mai itikadin ubangiji ta kansu ba, amma in akwai ba ka ba mu ba shi a cikinmu. Amma ba mu san akwai ba, amma in an samu yana cikinmu, ba shi a cikinmu, ba mu ba shi. A wurin mu shi kafiri ne najasa in akwai shi, amma ni ban san inda yake ba. An fahimta ai, ni ban taɓa gani ba, kuma na ɗan yawata duniya gabas da yamma, kudu da arewanta na je, ni ban taɓa gani ba, ban kuma taɓa jin labari ba. Amma in kai kana nan kifin rijiya, kai ka sani, sai ka gaya mana a ina waɗannan gullat ɗin suke, a wani gari, ina littafin su, kawo mana littafin su, ina malaman su. Yanzu na zan tambaye ku, akwai waɗanda suka ce suke cewa Isa ɗan Allah ne? Za ku ce ma akwai su? In na ce muku a ina inda suke bauta, za ku na mabautan su? Akwai su kenan. To akwai masu itikadin ubangijiyantakan Ali? Akwai su? In ka ce mana akwai, sun ce ina suke? Su wayannan su a sarari suke, wayanda suke itikadin ubangijiyantakan Isa ko ɗanɗantakansa. Su suna maganar su a zahiri, ba ɓoyen abu ne, suna yi a sarari, amma wasu a ce wai shi a wai sun ɓoye. Ja, ya za a yi a ce mutane miliyoyi sama da miliyan 500 duk su ɓoye maka wani abu ka sani ba? Wannan wauta ne tsabanta. Kuma ake a ɓoye? A wani ke da wani sharhi yake wani sharhi har anan sai ya yaba ma al'umma musulmi gaba ɗaya, yake nuna batun cewa inda suke cewa kar ku bayyana musu abin da yake cikin littafin su, littafin ku, don kar su jayayya da ku a wajen Ubangijinku. Sai yake cewa ai wannan addinin me ake ce mishi, secret society, ƙungiyar asiri kenan, Shi ne ake ɓoyewa, amma musulunci bayyana shi ake a sarari. Yanzu ana hawa kan mumbarori, ana kan hasumiyoyi ma a bayyana wilayan risalar Muhammadu, a bayyana wilayan Ali. An ce ba ko wannan taqiya ake yi? Ka ce Ali ba waliyan Allah ɗin ba ne mana, ka ce ba shi ba ne in ka isa. In kuma ka yarda mu mubahala, mu ce Ali waliyin Allah ne, hujjar Allah ne, ka ce ba waliyin Allah ba hujja mai Allah ba ne, mu ce Allah tsine mai ƙarya, mu ga wa Allah zai sauka da tsine. Amma ubangijiyantaka ko nubuwa, to wannan tunanin bai taɓa zuwa ga wannan ba. In akwai wanda yake tunanin haka nan, to ba shi cikin mu. Na san saboda tsananin ƙiyayya ko mene sai ga kawai mutane ba su da wani aiki sai aibata abin da suke ganin suke yana ga ko min tsayen ku abin da kuke gani ya dinga haɓaka kenan. In ka ciccije, ka ciccije, ka daddaure, ka daddaure, za mu kwashe 'ya'yanka. Ma ga yadda za ku. Ka ciccije, ka ciccije, ka tafi da taurin kanka. Amma kana ji kana gani ko ka so 'ya'yanka shi'a ne. Ko Yazidu wanda ya kashe Husaini, ɗansa shi'a ya zama, suka yanka shi, ɗansa mai suna Muawiya. Kuma wannan yana daga cikin wanda duk wanda yake da zafin ƙiyayya ga shi'a, ɗansa yana zama shi'a ne. Faɗi ƙara haka yake a tarihi. Ita gaskiya sunanta gaskiya, ka ƙita wani ya bi. In ba ka so kana iya cewa ba na so ko kuma ba zan yi wannan ba, amma ba kai mana ƙarya ba. Ba za ka yi mana ƙarya ba. Mun fi ka sanin Allah don mu ai mu ne muke da tauhidi tsintsa. Kai tauhidin ka ka ɗiba ne a wajen 'yan dabino da 'yan nama da 'yan tabarma da 'yan mai da mai na ka tattaro tauhidin. Mu ko tauhidin mu daga gidan annabi muka ɗauko. Kuma muna da adala, baka san adala ba. Amma ba ku da magana sai su. To wannan dai Allah na shigo wata magana ne daban. Don fakam da yawa su mutane suka ta surutu irin wannan. To gashi yanzu ga faɗin Amirul Mu'minin ne cewa wanda za mu yi wanda ya guluwe a kanmu kamar yadda Isa zai bara a ga wanda suka yi guluwe a kansa. So wanda suka guluwe dangane da Isa ɗan Maryam sun ce mishi Ubangiji ko ɗan Ubangiji. To wanda ya guluwe a al'amarin a'immatu Ahlul Bait ya ce musu annabawa ko ya ce musu iyayen giji, ni ban san akwai ba, ban san wanda ya rai da awan Ubangiji ta kansu ba, amma kamar da na a tarihi an sami wannan. Amma kuma wai ba cikin musulmi ne aka samu ba, cikin wasu, cikin nasara ne, kuma ba mamaki tunda su dama suna irin wannan. Kamar yadda lokacin da Isa Almasihu alaihi salam shi kansa yake da rai, su Roma sun kasa ganewa. Wani shugaban Roma ya ce ni ba zan iya ganewa, ya za a yi zama kai ba Ubangiji ba ne? Mu a ƙasar mu in mutum ya bajinta muna mai shi Ubangiji ne mabauta masa. Eh, haka nan suke su wai sai hatta sarakunan su Rum sai idan akwai wani masarki wannan a tarihin su yana da saurayin da yake luwaɗi da shi. Sai saurayin ya je wanka a kogin Nilu sai ya mutu. Sai ya sa aka yi mutum mutuminsa ya maishe shi Ubangiji. Ya kuma sa ya masa liman ya ƙirƙiro addinin bauta masa. Saboda su duk jarumi suna, amma wannan shi kawai kuma aka ce shi wannan sarkin a sarari ma ba ko kunya yake bayyana cewa saurayinsa ya mutu. Yasa aka yi mutumin mutum sai ya sami malaman addininsa aka ƙirƙiro addini ana bauta masa, aka yi mabautansa aka ana bauta. Saboda haka su a wurinsu in mutum ya bajinta sai a sa a mishe shi Ubangiji, sai a mita a ce to wannan ai ya kamata ya zama Ubangiji, sai a sa shi a jerin iyayen giji. To shi ne nan shi gwamnan Romawa ya yi ta mamaki da Isa ya ce shi ba Ubangiji ba ne ba kuma dan Ubangiji ba, shi mutum ne mai ci ya sha, yana jin zafi yana jin sanyi. Sai ya ce mu ba, ya ce mishi ya shugaban ba za mu gano wannan ba, mu a wurin mutum ya bajinta muna mai shi Ubangiji, kuma mutanen mu ba wanda ya taɓa irin abin da kake. Mutum yana ciwo nan take ka warkar da shi, inda mun sami ƙwararren likita mu Ubangiji ne zai zama, ballantana kai ka wuce nan. Sai ya ce dun baka san addinin mu ba ne, mu a wurin mu akwai annabawa da suka yi abubuwa da daman gaske da izinin Allah wanda ni ban yi ba.
Kaga da cikin annabawan akwai wanda da yana mai da sanda macijiya, ya mai da macijiyar sanda. Ni ban yi wannan ba. Da cikin annabawan akwai wanda ya daki ruwa da sandansa, ruwan ya dare, mutane suka wuce. Ni ban yi wannan ba. Daga cikin annabawa akwai ya dinga lissafta masa, akwai wanda ya tsaida rana, ya zuwa yanzu ban tsayar ba, don Annabi Isa ya taɓa tsaida rana. Kyam tana tsakiya, ya ce ta tsaya, kuma ta tsaya sai da ta yi wajen awa 12 sannan ce ta tafi. Mutane suka ce me faru ne? Aka ce ai Isa ya tsere, ya tsere ta kyam. Rana da nan ta daɗe ba, sannan sai aka ce ta wuce. To kaga ka ya ce lokacin sai ce akwai wanda ya tsaye da rana, amma ya zuwa yanzu ban yi ba. Akwai wanda ya kaza, akwai wanda ga sunan an abin da ana ban yi wannan ba. Wannan yin wannan da izinin Allah bai mishi ka Ubangiji ba. Amma a addinin Rumawa sunan da nan kana yin abin kirki sunan ka Ubangiji. To ba mamaki a ce wanda in suka ga abin da a'imma ke yi, su suna iya ce musu hakan. Amma al'ummar musulmi aka ce wannan da izinin Allah ne. Wannan ya nuna gaskiyan abin da yake faɗa kenan. Ala ayi hali, abin da muke faɗi shine ba zai yiwu ba, impossible, mustahili Allah ya turo wani da saƙo ya ce a bauta masa maimakon Allah, ba zai yiwu. Saboda haka in ka ga wasu sun raya cewa wane ya zo ya ce shi Ubangiji ko ɗan Ubangiji, su suka rubuta masa, ba shi ne bai. Don a littafin za ka sun rubuta cewa ainihin shi su annabawa ne suka ce a bauta musu, sun ce su ne kaza. Wala ya'murukum an tattakhidhu mala'ikata wan nabiyina arbaba, kuma zai taɓa umurtan ku ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin iyayen giji ba. Shi kuma wannan me yake nufi kenan? Wala ya'murukum, an karanta da nasbar ra, ƙuri'a bi nasbir ra, wala ya'murakum, ya'murakum ko ya'murukum, baya umurtan ku. An tatta ni ma da nasba din na karanta ko da a da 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 na yi mishi damma ne, ya amurukum ko ya murakum, wala ya amurakum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba, ayamurukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Ummi shi ma a cikin riwaya maqbu'i ya ce kana qaumun ya'buduna al-mala'ika wa qaumun min nasara za'amu anna Isa rabb wal yahud yaquluna Uzair ibn Allah. Faqala Allah wala ya'murukum. Yace akwai waɗansu daga cikin mutane da suke bautawa mala'iku, akwai kuma wasu mutane daga nasara, qaumun min nasara, suna rayawan cewa Isa alaihi salam Ubangiji, Yahudu kuma suna cewa Uzairu dan Allah ne. Sai aya da Allah ta'ala ke faɗi cewa ba zai yi wa annabi ya umarce ku ku riƙi mala'iku a matsayin yayin giji ba da annabawa, kamar da yadda ba zai ce ku riƙe shi Ubangiji ba, zai kuma ce ku bauta ma wani ba shi. A ya amurkum bil kufr ba'da idh antum muslimun, ya zai yi hakan bayan kun mai kauya kuma ce muku ku kafirci? Kaga wannan ya nuna ainihin warwara, tukka da warwara kenan. Da annabi ya zo me ya ce muku? Ya ce muku ku bauta wa Allah, ba wani Ubangiji in ba shi. Shi kuma an aiko shi ne da sako. Sai kuka zo kuna cikin kuka amsa mishi, kawai sai ya ce to bayan haka kuma yanzu shi za a bauta. Ai kaga ya warware saƙon nasa ke, ya kankare, ya ce kuma yanzu kuma tun farko da sai ya zo ce shi ga Ubangiji ya zo. Ko ka san ko mutane su ga wani ce gashi wai gashi ya zo, a ce kai ne, wace ai a ku ba ku gane ba, ai shi ya halitta ma. Ce ha ba kai ne, eh, sai mu ce zo zo ka gani. A littafin mutane Allah ya sauke, wasu a littattafan su rubuta, kuma mun sani ko suna itiƙadin wannan ba, amma a littafin su suka rubuta, kuma suka ce hadisi ne, suka ce wai a ranar lahira wai Allah ta'ala zai zo, wai ba ma za a gane shi. Wai sai ya ce kun gane ni? Sai ce kai ne wani? Suka ce, ya ce ba ku gane ni ba? To ai ubangijin ku sai ce a'udhu billahi minka, muna neman tsirin Allah daga wajen ka, kar mu bauta maka, kai ne Ubangiji. Yanzu sai ya nuna musu alamomi sai su gano a littafin suka rubuta, wa iyazu billahi, magana ba ko daɗin ji.
Wai sai ce ai ko ashe shi ne. To ban san me za su ce mu sun gano shi ranka ne ya ce mishi ba mai ai ya zubillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya sauke. To irin waɗannan masu waɗannan wasu ban san ko suna itiqadin abin da suka rubuta ba, don suna cikin littafin su. Sun ce kuma hadisi. Wato shi Allah din zai zo wai ya zo masa asifan da ba su gan shi ba da ba, sai ce za ka yi ka zo ba asifan da muka gane ka da ba, da ma'ana za ma cin sun san shi kenan saboda sun gan shi. To shi kenan wannan a batun tauhidi ai wannan. To ba zai yiwu ya umurce ku ku bauta ma wani Allah ba bayan ya kun musulunta, ma'ana an nuna muku Allah kaɗai ake bautawa, ba a bauta wani tare da shi. Sannan kuma ya zo ya ce shi za a bautawa, kaga ma'ana ya rushe risala ɗinsa ke. Kaga ko ba zai yiwu ya zama kenan tukka da warwara ba. Idan yau ya ce ku bauta Allah, ya ce gobe ba Allah za a bauta ba, ai kaga shi kenan ba addini, an wargaza komai. To shine ya zo a sigan tambaya, to a yi amurkum bil kufr ba da idan muslim, zai yiwu da hujjan hankali ya umurce ku da ku kafirce bayan kun musulunta, bayan kun miƙa waya kun ce Allah ne Ubangiji shi kadai mai abin bauta, sai kuma ya zo ya ce a'a shi da ya kawo muku addini ya ce ku bauta masa. Saboda haka in ka ga wani addini ko wata firka ko wata mazhaba ko wata ƙungiya suna magana dangane da wani ana iya bauta masa ba Allah ba, to ba daga wajen Allah ya zo ba wannan, ba kuma daga wajen annabin Allah ya zo. A nemi shaidanin da ya ƙirƙiro wannan. To sai magana ta gaba. Wa idha hadara lahum mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wa man tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. To sai Allah ta'ala nan ya tunatar da ma tun farko ma dukkanin annabawa Allah ya ɗauki alƙawarinsu, ko ka ce a madadin al'ummunsu, ko kuma a ɗauki alƙawarin al'ummunsu, ko kuma in ka ce ma annabawa ne aka ɗauki alƙawarinsu ma'ana da tare da al'ummunsu. Ya ce wa idh ahadha Allahu mithaqan nabiyyin, to ne yayin da Allah ya ɗauki alƙawarin annabawa, duk annabawa kenan babu istisna'i, duk annabawa da su Allah ya turo sai da ya ɗauka masa alƙawari. A wani ruwaya nuna cewa ainihin an fitar da kalman umam ne, wanda dilalatul kalam ya nuna ma'ana akhadha Allahu mithaqa umamin nabiyina, umamin nabiyina, ko ba a faɗi umamin nabiyina ba, Allah ya ɗauki alƙawarin al'ummun annabawa. Ma'ana kowane annabi in shi ya ɗauki alƙawarin a madadin wa al'ummansa, ko ma kuma su ma kansu al'umman ma su ba ɗauki alƙawarinsu, ko Allah ya ɗauki alƙawarin, ya ɗauki alƙawarin annabi, shi kuma annabin ya tara al'ummansu, ya al'ummansa ya ɗauki alƙawarinsu. Kamar yadda zan za mu karanta alƙawarin da aka ɗauka da al'umman Musa, wanda da Musa ɗin da al'ummansa duk gaba ɗaya aka ɗauki alƙawarin, wanda ainihin aka tumɓuke dutse yana nan tafi, wa izina ta kanar jabala faqahu, aka tumɓuke dutse aka ya tashi ya hau kansu kamar girgije, duk suka ɗauka kamar zai faɗo musu ne, kowanne ya ji tsoro, suka ji murya na cewa kun ɗauki alƙawari na, suka ce mun ɗauka, mun ɗauka, suna jin suna haka, suna jin tsoro, kun ɗauka, mun ɗauka, ba za ku canza ba, za mu canza ba, za ku bi, za mu bi, in annabin ya zo za ku bi shi, za mu bi shi, za ku taimake, za mu taimake shi, suna makirki. To kaga wannan, kaga ya nuna an ɗauki alƙawarin Musa kaɗai har da al'ummansa. Kuma akan haka nan dukkanin annaba an ɗauki wani alƙawari ne wannan. Lama atainakum min kitabin wa hikima, bisa abin da na baku, ko yayin da bisa abin da na baku, da ana cewa lama yana iya ɗaukan Kasarar lami a matsayin harafin jarra, kuma ma masdariya ne. Ma'anansa ahadallahu mithaqahum li ajli ita'ihi iyahumul kitaba wal hikmata. Shine sabo li ajli lama shine ma masdariya, ko kuma yana iya zama yana iya ɗaukar lima, ainihin ai masa kasara, yana iya ɗaukar haka. In ka ce lama ataitukum min kitabin wa hikima, wato saboda ba ku littafi da na yi na ba ku kuma hikima. Ku ɗauki alƙarfin maja'akum rasulun, sannan kuma manzo ya zo maku musaddiqul lima ma'akum, yana gazgata abin da ke tare da ku ɗin nan. Wannan shine alƙawarin da aka ɗauka ga dukkanin annabawa da al'ummunsu. Yanzu an ba ku shari'a, an aiko annabi da saƙo, an saukar masa da littafi, an shiryar da ku ya zuwa ga addini sahihi wanda ake bautan Allah. To amma in wani manzon ya zo, shi ma ya zo ya ce ni ma Allah ne ya aiko ni, da shigen abin da ya aiko wannan annabi naku da shi, kuka ko ya gazgata abin da annabin ku ya zo da shi, ko ga duba ko ga irin na annabin ku ne, kuma yanzu ya zo da ƙari ko ragin wani abu na shari'a. Misali, kamar misali akwai ƙa'ido, ana iya kamar yadda makaranta Isa alayhi salam ya ce zan sauke muku wa'insu nauyin da ke kanku. Kaga wa'insu abubuwan da aka ce masu haramun yanzu an ce a ya halatta, an rage musu tsaurin da aka sa musu. To idan shi annabin nan ya zo ya tabbata dai daga Allah ne, kuma Allah da ya aiko annabin da kuka imani da shi tun farko shi ya turo wannan, to mene abin yanzu? La tu'minunna bihi wala tansuranna, la tu'minanna bihi wala tansuranna, za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Za ce a wannan kamar alal misali da Yahudawa sun cika alƙawari da sun bi Isa, da ganin Isa sun san Allah ya aiko shi, ba wani tantama, ba wanda zai ga Isa ya musanta cewa aikin Allah ne. Jariri ranar haihuwa ya magana, ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waje alaini nabiya waje alaini. Oh, jariri ran aka haife shi yana magana. Malaman Yahudu aka shiga kamar kyarkyata, sun kasa cewa wannan dabo ne. Aka je malam ya kenan ce kai Yahudanci ta kawo ƙarshe, ya kenan to za mu bi shi ne kai an ƙyabe shi ɗin. Wallahi Allah bai kyauta ba da ya turo mu. Ya za a yi muna manyan mutane muna karɓan ushara, kuma yanzu a zo a ce wannan yaron za a bi. Wallahi aka bi shi ƙarshen ta zai mai da mu mu riƙa bin addini irin na Annabi Musa kenan. A Taura tsantsa za a yi, a ranar mun zama manyan mutane, a kashe shi kawai, ya za a yi a kashe shi kawai a huta. Shi kenan. To kaga maimakon alhali alƙawarin da aka ɗauka in Allah ya aiko annabi me za a yi? To kuma da Yahudu ɗin da Nasara da sun cika wannan alƙawarin da wannan manzon Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da ya zo, me ya kamata su yi? La tu'minunna bihi wa la tansuranna. Duk an ɗauki alƙawari. Kaga shi yasa muka ce al'ummu aka ɗauka ma alƙawari, domin annabi ya dawo zai akwai wata tantama akan cewa zai bi. Yanzu da Annabi Musa zai dawo, wani annabin zai bi? Wani littafi zai ɗauka aiki da shi? Shi da Isa zai dawo alaihi assalam, wani addini zai, wani littafi zai aiki da shi? Shi ne. Amma kaga isu annabawa masu cika alƙawarin, amma al'ummansu da aka ɗauke ka masu alƙawarin su suka saba. Kaga alƙawarin ko muka ce nabi ne muna nufin umamihim, amma bai ɓaci ba in ka ce an ɗauki alƙawarin annabawa, an ɗauki annabawa a madadin al'ummunsu. Yawa, kaga alƙawarin so aka ɗauka kenan al'ummu. To al'ummun sun ɗauki alƙawarin in wannan manzon ya zo duk za su bi shi. To amma da ya zo suka tabbatar kuma shi ne ya zo musu da abin da ya saba ma abin da ransu ke so, sai sun ginu akan wani abu, wai sai a ci gaba hakan. Tamaman kamar yadda yanzu muke fama da mutane akan a'imma, mu kafa masu hujja da hadisi. Manzo Allah ya ce kowane zamani akwai Imam, wanda ya mutu bai san Imam ɗin zamaninsa ba ya mutu mutuwan jahiliya.
Wanda ya mutu a wuyansa babu igiyar mubaya'a ga limamin zamaninsa ya mutu mutuwar jahiliya. Mu ce, malam, waye limamin zamanin? Ya ce haho ban sani. Sai mu ce masa, to mu mun sani. Ko kana son hallaka ala annabiyaka ila imamika fatasha, kana son mu nuna maka Imam ɗin naka? Sai ya ce ku nuna mani. Sai mu ce masa, to kaga inda aka bar mu ɗauko maka tiriyan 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 tun daga tauhidi zuwa nubuwa zuwa mu kawo maka imama, tiriyan tiriyan, idon ka ya buɗe. Sai ka ce kai ya kai ya kai ya, in na yi haka nan na bar ƙungiyar mu ke, ko na bar babban matsayin da aka bani. Ni fa babban malami ne, ustazu ne ko shehi. In na kuskura na zo na za a ce mai ɗan shi'a, kaga mutane za su watsa. Kuma ɗan abin hasafi da ake samu daga wajen manya, kuma ina jin tsoron shahada. Yanzu kaga ya bauɗe, ya ce abin da na gada. To haka su ma kakanninka Ahlul kitabi suka yi, suka ce a ba su abin da suka gada, ci gaba. Qala a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri. Allah ya tambaye su ya ce kun tabbatar da wannan iqrari? Muna ce mashi furuci, ka furtanta da bakinka abin domin bayan ka itiqadin abu a rai sai ka furta da baki, sannan aiki da gaba. Ana samun sanin addini a ɗabaga uku ne: kullawa a zuciya, furtawa da baka, da kuma aikatawa da gaba. To a qarartum ma'ana kun tabbatar, iqrari a nan ainihin kun furta. Ku ana iya cewa tabbatarwa ma'ana da furuci, kun furtanta da kun ce haka ne, kun declaring ke, kun tabbatar haka ne. Eh, wa akhadhtum ala dhalikum isri, kun ɗauki alƙawarin. Isr alƙawari ne, amma yafi ahad da mithaq ƙarfi. Da ahad da mithaq da isr duk luga ne na alƙawari, to amma wani yakan fi wani ƙarfi. Al misali, mithaq aka ana nufin ɗaure ne daga wufuk, ainihin an ɗaure shi kam, amma shi ma alƙawari ne. To isr ya fi shi daram. Aka ce to kun tabbatar da wannan? Mun tabbatar. Kun furta? To kun ɗauki alƙawari na a kai? Ƙalu a ƙararna, suka ce mun tabbatar. Allah ya ce fashhadu wa ana ma'akum min to ku shaida, kuma ni ma na yi shaida. Allah ya shaida, an gama. Na shaida akan cewa kun ɗauki wannan alƙawarin. In na turo annabi kuma kuka gan shi shine wannan annabin da yana gazgata abin da ke hannunku, za ku yi imani da shi. Ce to ni ina tare da ko ina a wajen yayi ma na shaida. Fa man tawalla ba'da zalika, wanda duk ya juya baya bayan haka nan, bayan wannan alƙawari da kuka ɗauka na in wannan manzo ya za ku bi shi, fa ulaika humul fasiqun, wanda suka juya bayan su ne fasikai, wanda suka fice daga da'a, sun fanɗare. Fisk ma'anan su fita, ma'ana fita da'a, da ana amfani da shi, amma kalmar ma'anan asalin lugan shi fisk ma'ana khuruj, fasaka kharaja duk ɗaya, amma yana fita da'an Allah. To wato kenan wanda duk ya juya baya ya ƙi tsayawa akan wannan alƙawari, to ya fanɗare, ma'ana ya fanɗare, ya bar addini. In ya so ya ce shi yana da addini, amma addinin da Allah ta'ala ya aiko, ya ɗaiko shi ne da wannan sharaɗin cewa yana zai turo wani annabi, bayan shi ba za a yi wani annabi ko kuma kowa da kowa dole ya bi shi, kuma suka ce sun karɓa. To shi kuma wannan manzon ya zo ya yi declaring ba wani annabi bayan shi. Saboda haka yanzu da wani zai zo ce mana shi ma annabi ne irin wannan, ba a littafin ku an ce in annabi ya zo ya gazgata abin da ke cikin littafin ku za ku yarda da shi ba, ya ce to shi ma annabi ne, ga nashi littafin kuma ya gazgata alƙur'ani, za mu ce ƙarya kake. Na farko kenan. Amma za mu ce duk da haka za mu ce masa kawo ma hujjanka, kawo hujjanka. Ko za ko wani wanda ya wanda ya kirkiro addini, ko an ce aka kirkiro musu, suka ce wai ya da awan cewa wai ai da Allah ce khalaqal insana allamahul bayan, wai ai shine insana din, kuma ga bayani ya zo da shi, sunan littafin alqur'anin sa kenan bayan. In ka karanta bayan din zaka sha dariya har gido kawai, wai shine bayan din sa. To shikenan kaga Inda ma ce to shikenan, ai kaga akwai yadda ake gwada annabi ko sassauƙan abu, sai mu ce masa to ka kawo mana hujja wanda gagarau, amma mu mu yanke masa hujja, amma mun san ba zai yiwu ba. To wannan annabi shi ya riga ya ayyana cewa ba wani annabi da za a turo bayan shi, amma yana da magada guda 12 bayan shi har ya zuwa hurin ƙaho akwai shi da magada, akwai magada annabi. Ba ka za ta zama ƙasa ba ta da hujja kenan. Tunda shine annabin ƙarshe, yana da magadansa, magaji bayan magaji a kowane zamani. Shine in baka san magajin annabi na zamanin ka ba, ka mutu kayi mutuwan jahiliya. Kuma ba kawai ka san shi ba, dole ka miƙa igiyar mu baya a gare shi, ka zarrage wayanka da igiya ka miƙa masa ya ja ka. In baka yaka nan ba ka mutu, ka mutu mutuwan jahiliya. Me ma'anar mutuwan jahiliya? Ka mutu kamar baka san an aiko annabi, saboda shi da baka san aiko annabi ba duk ɗaya. To wannan alƙawari ne Allah ya tunatar da mu dangane da su jama'a bani Isra'il nan tun farko, ko kuma ahlul kitab tun farko an ɗauki annabawan, an ɗauki alƙawarin duk annabawa akan imani da wannan annabi. Kamar da sanu za mu sani daga waɗansu ruwayoyi da suka sarahatan suka zo da wannan. Nan yana cewa ai ahadha Allahu al-mithaq 'ala an-nabiyina an yubashshiru aqwamahu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Wato Allah ya ɗauki alƙawarin annabawa su bayyana ma mutanensu, kamar yadda muka ce ma yana nufin mutanensu ne yawa, don a wani wuri ma an ɗauki alƙawarin har da mutanen da kansu suka ɗauki alƙawarin su ba su albishir da cewa akwai manzo yana nan tafi, sunansa Muhammad sallallahu alaihi wa. A cikin suratul Safi ma akwai an ɗauko maganan Isa alaihi salam yana cewa mubashiran bi nabiyyin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Kuma an ruwaito daga Imam Ali alaihi salam yana cewa ma ba'athallahu nabiyyan illa akhadha alaihi al-ahda fi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa amarahu an ya'khudha al-ahda ala qaumihi fihi bi an yu'minu bihi wa yunasiruhu idza adraku zamani. Yawa, wannan asarari ka gano faɗin Amirul Mu'minin ya faɗi, ya nuna abin da wannan yake ya ce Allah bai taɓa aiko annabi ba sai ya ɗauki alƙawarinsa dangane da Muhammad sallallahu alaihi wa cewa ya kuma umurci mutanensa su ɗau alƙawari cewa za su yi imani da shi kuma za su taimake shi in sun riski zamaninsa. Akan haka nan wannan alƙawarin suka dunga barin ƙarni bayan ƙarni, jil bayan jil, wanda za su tafi za su ce akan alƙawarin da muke ba muna jiran manzo ne da ake jiran zuwan shi, in ya zo za mu imani da shi mu bi shi. Duk littafinsa yana cike da wannan bayani na a Taura da Linjila ga lokacin. Yanzu an ci ana sun ɗauki canjin da yawa, amma har ga lokacin ya tabbata cewa a littafinsu akwai. An ce wata rana manzo Allah yana wucewa da yana tafiya da kafa a unguwa, a cikin unguwa, ya wuce ta unguwan Yahudu, ya ga wani bai Yahudi a ƙofar gidansa yana koya ma yaransa a Taura, yana karanta, yana karanta, sai manzo Allah ya ce na gamar da kai da wanda ya saukar da wannan littafin da kake karanta, ka ganni a cikin wannan littafin? Sai bai Yahudan sai ya kaɗa kai, bai ce a'a da bakinsa ba, sai ya kaɗa kai na ma'ana a'a. Sai yaron ya ce baba ga ba nan an, sai ya karanta, yaron ya karanta, ya ce baba ai ya kama yaron, amma ya ce kar ka yarda da shi, amma dai shi ne, ya ci gaba da karatu. Sai shi kuma yaro ka san ba ruwansa, sai ce baba ba gashi ba, sai karanta. To ka gani a halitta a lokacin sarai akwai bayanin sun ma je Madina ne suna jiran wannan manzon ya zo. Sai ya zo kuma suka ganci, suka gane shi ne, suka warware alƙawari. Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. To lokaci na hararan mu, amma dai a gurguje. A cikin Jawami da Majma daga Imam Sadiq alayhi salam ya ce Ma'anahu wa id akhadha Allahu mithaqa umamin nabiyina, yawa, kullu ummatin bi tasdiqi nabiyiha wal amal bima ja'ahum bi, fama wafaw bihi wa taraku kathiran min shara'ihim wa harrafu kathiran minha. Wannan a cikin littattafai biyu, da Jawami da kuma Majma'ul Bayani kenan. To duk an samu ruwaya daga Imam Sadiq yana cewa ma'anansa Allah ya ɗauki alƙawarin al'ummun annabawa, umamin nabiyina, wa idh akhadha Allah, ma'anansa ba wai yadda ya zo a Qur'ani wa idh akhadha Allah mithaqan nabiyina, to sai ce ma'anansa wa idh akhadha Allah mithaqa umamin nabiyina, yawa, kullu ummatin bisa tasdiqi nabiyya, kowace al'umma an ɗauki alƙawarinta da ta gazgata annabinta da aiki da abin da shi annabin ya zo da shi, amma sai ba su cika wannan alƙawari ba, da yawansu ba su cika ba, kuma suka jirkita da yawa daga shari'o'insa. Bayan annabin ya wuce sai su bibbirkita. A cikin Ayasi shi ma akwai ruwa shi yadda ya kama da wannan ma'anan. Sai a cikin Ayashi sai ce haka za an zala Allahu, ya'ani ɗuriha minha umam, ya ce haka Allah ya sauka, ma'ana an cire kalman umam. Wannan na sha bayani irin wannan a cikin, muna nufin abin da mukan ce ma wannan a tanzil ɗinsa haka yake, za a ce tanzili ne ko ta'awili, za a ce tanzili. Ma'ana ahadallahu mithaqan nabiyina, ma'anansa ahadallahu mithaqa umamin nabiyina. To amma da can akwai umamin nabiyina ne aka cire umam? A'a, amma ma'anansa ke an fahimta ai. Ɗarhin umam saboda dilalatul ma'ana. Yanzu da za a ce maka Allah ya ɗauki alƙawarin annabawa, in wannan annabi ya zo za su imani da shi, kuma suka ɗauki alƙawarin, aka ce wanda bai fanɗare shi fasiki ne, kai za ka gane, za ka yarda da wannan? Ina tambaya ne. A ce maka Allah ya ɗauki alƙawarin Musa misali, zan turo annabi da ƙarshe sunan su Muhammadu, dole fa ka imani da shi ka bai shi, ka yarda? Ya ce na yarda. In ba kai ba ka zama fasiki. Za ka yarda da cewa wannan ya yi daidai? Yawa, kaga ma'ana al'ummar Musa. Yawa, saboda haka al'ummar Musa aka ɗauki alƙawarin su, to su al'ummar Musa ɗin lokacin da annabin ya zo sun yi imani da shi? Yawa, ba su yarda. An fahimta ai. To kaga mithaq annabi na ma'anansa a ma'ana mithaq umamin nabiyina. To har wala ma in ma ka ce ɗauki alƙawari sai mu ce maka eh, amma a madadin wa suka ɗauki alƙawarin? Yawa, adadin al'ummomin su, saboda ihtimalan ba su ne za su fice daga da'a ba, tun wasu ne za su fita daga da'a. Saboda haka alƙawarin za a ɗauka, za a gaya masu su ɗauki wannan alƙawari cewa in fa annabi ya zo za su bi shi, su gaya ma al'ummansu wanda fa fanɗare fa shi fasiki ne. Kaga in annabi ne ya ɗauki alƙawarin ya zo, me zai gaya mutanensa? Ga alƙawarin da ɗauka daga wajen Allah a madadin ku. To in tun da ya karɓa alƙawarin, ai suna iya cewa mu ɗauka ba. Sai ce me zai ce musu? Yanzu ku ɗauka a hannuna, na ɗauki alƙawari wajen Allah a madadin ku, yanzu ku tabbatar mini in annabin nan ya zo za ku bi shi? Ce a ƙwarai kuwa, ba shi ne tsira ba duniya da lahira? Ai za mu bi, za ku taimake shi addini ya tabbata, za mu taimake shi. To sai annabin nan ya zo, sai ya zo ba da ƙabilanci ba, su kuma sun ƙabilantar da addininsu, sun ɗauka annabin in ya zo zai zama ɗan ƙabilansu ne, ya ɗauka ƙabilansu. Da ya zo sai ya zo da addinin da babu ƙabilanci, ya ce duk ƙabilu ɗaya ne, halittan Allah ne, ba fari ba baƙi ba balarabe ba balarabe, duk mutane ɗaya ne, za su haɗu ne su yi addini ɗaya. Suka ce kai ya kai ya kai, ai ƙabilar mu ta baje. Suka ce za mu tsaya a kan abin da muka gada, an ƙiyaye addini. To kaga fa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun, kaga sun fita da'a, ma'ana sun faɗa ne daga addini. To a cikin Majma daga Amirul Mu'minin ya ce, ina jin wannan shine karanta muku, anna Allah ta'ala ahada mithaqa alal anbiya'i qabla nabiyina, aw wannan akwai ƙarin qabla nabiyina sallallahu alaihi, an yukhbiru umamahum bimab'athihi wa na'atihi wa yubashshiruhum bihi wa ya'muruhum bi tasdiqi. Cewa Allah ya, a faɗin Amirul Mu'minin alaihi salam ke cewa Allah ta'ala ya ɗauki alƙawarin annabawa tun kafin annabinmu sallallahu alaihi wa cewa su Ba al'ummunsu labari bima ba'athihi, da aiko shi wannan annabi, wa na'atihi, da sifofinsa. Za su ce za a aiko shi a gari kaza. Su sun sani, sun san cewa sun san mahaifansa da mahijartansa, sun kan wa bi na'ati, da sifofinsa, duk sun san sifofinsa. Har da wani wurin da Allah ta yake cewa sun san shi kamar da suka san ƴaƴansu, sun san shi ne da gani yadda aka sifata shi a littafinsu. Wa yubashshirunahum bihi, su masa albishir da shi yana nan tafe. Wa ya'muruhum bi tasdiqi, su umarce su daga gazgata da shi. Har wala yau daga Imam Baqir alayhi salam ya ce lam yab'athillahu nabiyyan adama wa min ba'dihi illa akhadha alayhi al'ada la in ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa huwa hayyun la yu'minunna bihi wa la yansurunna wa amarahu an ya'khudha al'ahda bidhalika ala qaumi. Yau to kaga wannan ya daɗa fitowa da abin ma fili. Wannan ruwayan shi ma wani ruwaya ne na daga Imam Baqir a cikin tafsirin Ayashi. Yace Allah bai aiko wani annabi ba tun daga Adamu ya zuwa bayansa sai ya ɗauki alkawarin wannan annabin cewa in ya aiko Muhammadu to shi annabin yana da rai zai imani da shi ya taimake shi. Kuma ya umurci shi annabin da ya ɗauki irin wannan alkawarin daga wajen mutanensa. To ka ita malam, lokacin da za a turo wannan annabin, wane ne zai zama yana da rai? Annabawan ko mutanensu? To shi ka gani, ko lokacin da aka turo wannan annabin akwai wani annabi yana nan da rai, amma al'ummunsu fa. To ka ganin sai ma ya fito abin, to ya ɗauki alƙawarin annabawa. In kai kawai ce mana ya Allah bai ce umamin nabi ne, ya ce annabi ne, sai mu ce maka eh, bai ɓaci ba. Allah ya ɗauki alƙawarin annabawa. To da ya ɗauki alƙawarin annabawan kuma ya umarci su kuma su ɗauki alƙawarin mutanensu akan haka. Kaga suwa aka nufa da umarnin? Mutanensu. To kuma a tafsirin Kummi da tafsirin Ayashi duk ruwaya daga Imam Sadiq ya ce ma ba asallahu nabiyyan min ladun adama fa halum majarra illa wa yarji'u ila dunya wa yansur amiral mu'mini wa huwa qawluhu la tu'minunna bihi, yani rasulullah sallallahu alaihi wa la tansurunna, yani amiral mu'mini. Wannan kuma ruwayan ajib a cikin Ayashi yake cewa wannan ma taimakon amirul mu'minin lazimi ne ga kowane annabi. Cewa ainihin an samu ruwa daga Imam Sadiq alaihi salam ya cewa Allah bai ta aiko annabi ba tun daga Adamu har al'umma jarra, duk annabawan da suka zo bayan su ke har zai zuwa na ƙarshen su, cewa ya ɗauki alƙawarin su zai taimaka ma amirul mu'minin. Shine faɗin Allah ta'ala tu'minuna bihi, ya ce yana nufin manzo Allah, wala tansurunna, za ku taimake shi, yana nufin amirul mu'minin. Cikin wani irin wannan ruwayan ya zo a nan cikin da ɗan tsawo. Da ɗan tsawo ruwayan. An nake ganin ko ba zan karanto shi da tsawonsa ba a cikin tafsirin Ayashi. Lokaci ya ƙure. Ko za a biyo ni bashi ne? Eh, lalle akwai wasu ruwayoyi dangane da wannan. Da nisa muke ta karanta ruwayoyi domin kusan cewa shi wannan alƙur'anin da shi da tafsirinsa duk an bamu. Yadda aka saukar da alƙur'ani haka aka saukar da tafsiri. Ba an saukar da alƙur'ani ne aka ce ka fassara da in ka iya lugar larabci ba. Ba a saukar da alƙur'ani aka ce ka fassara abin da kake zato ba. Yawa. Shi alƙur'ani da tafsirin alƙur'ani duk an saukar ne. Wa anzalna alaykal kitaba litubayyana lin-nasi ma nuzzila alaihim. Mun so maka da littafi don ka bayyana ma mutane abin da aka saukar musu. Wane ne yake bayyana mutane abin da aka saukar musu? Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba an zo da alƙur'ani aka ce gashin nan da laka ya larabci to aya gashin ka ga ra'ayinka ba. Shi annabin ya bayyana wani bayanin yayi ya na fassara kowace aya. Shi yasa mukan ci kar mu ɗage kai mu gaya muku kawai, yanzu muna son mu lalle kowa ne san cewa kowace aya tana da tafsirin annabi. To insha Allah yau a lissafin mu 12 ne ga watan Ramadan, kuma A gabanmu akwai dararen nan masu darajan gaske, dararen da layalil bai wanda ake ce musu kwanukan farin wata ɗin, daren 13 da daren 14 da daren 15, wanda aka roito ayyuka daban-daban. Daren 13 da daren 14 da daren 15. To daren 13 da 14 da 15 akwai sallan nan da ake yi a daren 13 da daren 14 da daren 15 na Rajab da Sha'ban da Ramadan. Aka ce in mutum ya yi wannan sallolin a wayannan darare a Rajab da Sha'ban da Ramadan, ya riski duk alkhairan wayannan watanni. To mutum ya kokarta wannan sallah ma abuciyan raka'a biyu a daren 13, huɗu raka'a daren 14, shida raka'a daren 15. Kowace raka'a bayan Fatiha za a karanta Yasin da Tabara da Kulhuwa. Wato Fatiha, Yasin, Tabara, Kulhuwa a raka'a biyu a daren a yau da daddare kenan, daren gobe, daren 13. Sai kuma gobe daren da daddare daren 14, shi kuma irin wannan sallan raka'a huɗu. Sai kuma jibi daren 15 irin wannan sallan raka'a shida. Yau an mutum ya wannan ya rasu duk alkhairan Ramadan insha Allah. Sannan kuma akwai ba'adin ma'asurori daban-daban dangane da ayyuka. Mutum ya duba Fatihu zai ga jagora kan ayyukan ba'adin ayyuka. A dararen mara ana son hadda aikin wanka, hadda wanka da kuma wasu addu'o'i, ƙarin ƙaimi a addu'o'i. Yanzu mun shiga goman tsakiya, to kuma da sannu kuma za a shiga kuma goman ƙarshe insha Allah al'azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهلها، وتذل بها النفاق وأهلها، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما جهلناه فعلمنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، وهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.